نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yau, barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka inda muke tafsirin Alkur'ani mai girma a kowace ranar Juma'a. Yau muna Juma'a 1 ga watan Zulhajji, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da birnin Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidai da 1 ga watan Nasara, watan albashi kenan, miladiya haihuwa Annabi Isa alaihi salam. Ok, biyu ko? Ok, to 2 ga watan Zulhajji, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam da birnin Makka zuwa Madina 1443, wanda ya daidai da 1, haka ne ko? Ga watan Nasara, miladiya haihuwa Annabi Isa alaihi salam 2022, idan labarin ya inganta. Muna cikin Suratu Taha, kusan karatu ya tafi sosai. Za mu tashi aya ta 86, haka ne ko? Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى.
To bayan Allah ya muna bayani game da Fir'auna da kuma kulle-kullen da Fir'auna ya kulla, Allah ya yi wa Annabi Musa mafita. Annabi Musa, Allah ya rinjayar da gaskiya akan ƙarya. Sannan Kiristocin Bani Isra'ila sun yi imani da Annabi Musa, har sun yi sujuda, har sun sunkuya, sun ban ma Allah, sun tabbatar da lalle Annabi Musa shiya akan nasara. To Annabi Musa alaihi salam ya samu rinjaye, har Fir'auna ya ce yanzu za ku yi imani tun gabanin in ba ku izini? Kenan ya nuna wannan shine mai gidanku wanda ya karantar da ku sihiri. Lalle zan yanke muku hannun dama da kawan hagu, sannan zan yi muku zan cire ku gaba ɗaya, sai kun san da ni da Allah Annabi Musa wani tsananin azaba. To bayan Fir'auna ya faɗi wannan magana, Allah ya wahayi zuwa ga Annabi Musa, shine Allah ke ba mu labari. Allah ce wala qad auhayna ila Musa, haƙiƙa tabbas mun yi wahayi zuwa ga Annabi Musa, muka ce ma Annabi Musa an asiri bi ibadi, Annabi Musa ka tahi da bayina, fadarib lahum dariqan fil bahri, sannan ka buga musu hanya wadda za su miƙewa, ka sa sanda ka keci teku da wannan sandar taka. In ka buga musu wannan ƙasa ya basan, za ta kasance busassa bayan sanyin da aka gare ta da ruwa gaba ɗaya, za ta zama wurin takawa cikin sauƙi. La ta khafu darakan, ba za ku ji tsoron wanda zai riske ku ba, sannan wala ta hasha, ba ku jin tsoron kowa, za ku yi tahiya cikin aminci. Wannan aya haka ta zo a cikin wannan sura, amma a wata sura Allah madaukakin sarki cikin Suratul Baqara ya ce ma Annabi Musa alaihi salam ya sa sanda ce ya bugi wannan abin ga wannan teku, zai cage, zai hidda rijiya rijiya har kusan 12, wanda shine adadin dangi na mutanen Annabi Yusuf alaihi salam, dangin Annabi Yaqub. To amma nan Allah madaukakin sarki ya nuna cewa wannan teku da Annabi Musa zai sa sandarsa ta mu'jiza ya caga ta, za ta koma hili, ruwa za su jaye, za su koma ƙasa busassa, su kama hanya su hita. Allah zai tsirar da su, Fir'auna zai biyo bayan su. Mi Allah ya ce gaba? Fa atba'u
فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى.
Fa atba'ahum fir'aunu, makiyin Allah Fir'auna zai biyo bayan su, bi junudihi, da rundunoninsa, za su goya ma Annabi Musa alaihi salam, za su biyo Annabi Musa da magoya bayansa. Allah madaukakin sarki ce fa gashi yahum min al-yammi ma gashiyahum. To abinda zai zo musu na lullubewa cikin teku zai lulluɓe su na bala'i. Wa adalla fir'aunu qaumahu, Fir'auna ya halakar da mutane ne, wa ma hada, kuma bai gane gaskiya ba, bai karɓi shari'a ba. Na'am, ya bani Isra'ila.
يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم ووعدناكم ووأدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى.
Wato in ana jin kissa Annabi Musa alaihi salam, ana jin abubuwa na mu'jiza waɗanda suke bayyana. Annabi Musa yana magana da Allah babu tafinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hadisi cewa lallai tashin alkiyama kowane bawa zai yi magana da Allah, bawa bai fassara yaren Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi Muslim, ya ce lalle ma minkum illa sayukallimahu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu tarjuman. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu ɗaya daga cikin ku face ubangijinsa zai yi magana da shi. Tsakankaninka da kai da Ubangiji, magana da za ku yi babu wani mai tafinta, ba mai fassara wannan magana na yaren Allah. Kana jin magana Allah, Allah na jin maganarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa yanzu sai bawa shi duba ya dibi aikin da ya aikata a shama gehen hagu, fala yara illa ma qaddama, baya ganin komai sai abin da ya gabatar, aikin da kai shi za ka gani. Fa yanzuru aymana, sai bawa ya dibi gehen dama, fala yara illa ma qaddama, shi ma baya ganin komai sai abin da ya gabatar. Fa yanzuru amamahu, bawa zai yi dibi gaba gare sa, fal yaran nara, sai ya ga wuta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fattakun nara walau bi shiqqi tamra, ku ji tsoron shiga wuta ko da da rabin dabino ne, ku cage shi ku ɗauka ku ba bayan Allah, saboda naman jikinku Allah ya muku kariya daga shiga wuta. To Annabi Musa alaihi salam matsayinsa yana magana da Allah, shine sama aka kiransa kalamun lahi, ana kiransa wanda ya yi magana da Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin mu'jizar Annabi Musa alaihi salam, wata rana yana tafiya sai ya haɗu da wani mutum. Wannan mutum Allah Maɗaukakin sarki ya roƙi Allah ya bashi arziki. To sai Allah ya aiko da Annabi Musa a gaya masa Allah zai ba wannan mutum arziki, amma lalle arzikin nan da an shekara guda zai kare, amma ya yi shawara da matarsa da duk danginsa, idan ya yarda a bashi arzikin, amma shekara guda na yi arzikin zai tsaya gaba ɗaya. To sai wannan bawan Allah Annabi Musa alaihi salam sai ya zo wajensa, sai ya gaya masa cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ce zai baka arziki a cikin ƙasarka, babu wanda ya dukiyarka, amma da an shekara guda dukiyar za ta ƙare, amma an baka kwana sati guda ka yi shawara. Sati na yi, Annabi Musa alaihi salam ya zo wajen wannan bawan Allah ya ce bawan Allah, mi a shawara da kai? Sai ce na yi shawara da matata, kuma ta ce mini Allah ya bada arzikin, in shekara guda ɗin arzikin ya ƙare. Ta amince, ta yadda. Shikenan sai Allah ya ba su arziki, duk garin nan nasu babu wanda ya yi arzikin mai gidan. To bayan an yi wata guda suna lisayi, aka ce yanzu saura wata 11 dukiyar ta kare. Aka shiga wata na biyu suna cin arzikin su gaba ɗaya, duk abin da sun haga dama suna ci. Aka ce yanzu saura wata 10 arzikin ya kare. Aka shiga wata 3 suna cin arziki, aka ce yanzu saura wata 9. To cikin wata 3 da suka yi kwana 90 suna lelawa suna cin dukiya, sai mata ta ce mai gida akwai shawara. Da safiya ta waye, bayan an ci masa kwai, an sha madara, an ci abubuwa, an yi dubul dubul, sai ce to mai gida akwai shawara, kaga wata 9 ya rage adadin mace mai ciki a haihu kenan, arzikin mu ya kare. To amma abin da nake so, ina son duk abin da ni baka shawara ka yadda da shi, kakka saba. Sai ce a'a, ba matsala insha Allah. Sai ce to na farko ina son a aika ƙauyuka gaba ɗaya a kira mutane waɗanda an san sun iya abinci, sun iya dafa abinci mai daɗi, a ɗo albashi, a ɗauki nauyi, duk sun kai abinci a samu kuɗi a basu. Hanyoyi huɗu da aka gare mu na ƙauyukan gaba ɗaya, kowace hanya aje tukunya biyar, a dafa abinci da hohe, a kawo nama a dafa a ba bakin da ke tasowa fatake, waɗanda ke ɗauko kasuwanci daga wani gari su yo wani gari su kawo. A daɗe wannan hanya gaba ɗaya, bayan Allah za ka kama cisuwa. Wagga hanya ta biyu ita ma a daɗe ta da tukane na abinci a ci da bayan Allah. Wagga hanya ta uku ita ma a daɗe ta da tukane, ita ma a ci da bayan Allah. Wagga ita ma a daɗe gaba ɗaya, ka ci gaba da ci da bayan Allah. Ni kuma ni matakka ka bani dama, duk wani wanda yake da alaka da kai, dan uwanka, danginka na jini, na ɓangaren uwa ko na ɓangaren uba, kakka yadda ka yi mini auditing, kakka bincike ne da nake da dukiyarka. Zan yi ƙoƙari duk yan uwanka zan lilwanta su. Idan Allah ya sa shekara guda ta kare arzikin ya kare, lalle cikin wanda muka taimaka ma bayan mun kyautar da niyya za mu samu wanda za su ɗaukar nauyin mu. Sai ɗaya ya ce lalle ranke ɗaya uwar gida amarya, lalle na yarda da wannan shawara da kin basuwa. Shi ke ne ba da umarni a yi auditing ɗin kuɗi. Aka hidda kuɗi, aka ci gaba da waɗannan hanyoyi, ko ina ana taimaka ma mutane. Duk baƙi wanda suka tasowa sai a ba su abinci su, yan kare kuma a ɗauki yan kuɗi a ba su. Hakanan yan uwanta ta ɗauki dukiya tana ba yan uwa ne, tana ba yan uwanta, ana ba makwabta, ana ba dangi dangi. To sai an kai wata 4, saura wata 5 cikin shekara guda arziki ya ƙare.
To da aka yi wata 4, wannan wata na biyar da atta saura wata 4 kenan, in aka ɗebe wata guda na tahi cikin watan gudan, ta ce kuma mai gida, ina ba da shawara a samu mahardatan Alkur'ani su kama karanta Alkur'ani suna yi maka addu'a na Allah ya sa gama lahiya, don arzikin ya yi kusan kare, wata 4 ya rage. Su mahardatan abin da a hikima suna karatun Alkur'ani, to ko da hushin Allah na son ya jido, Allah na jaye hushin sanadiyar suna karatun yare ne, suna karatun kalimomi irin waɗanda yake so, hushin Allah na jayewa. Su kuma a ɗauki nauyinsu, in sun ƙare su ma a lalwantar da su. Ana nan dai saura wata ɗaya, kuɗi sun yi kusan ƙare, aka zo saura sati ɗaya, da ƙarshe saura kwana guda. Sai yana wayewa suna jiran su yi talauci, sai Allah ya ƙara yi musu wani buɗi, kuɗin ma sun haƙara ƙaruwa ba yadda suke tsammani ba. Wannan bawan Allah da kansa ya zo wajen Annabi Musa alaihi salam, ya ce Annabi Musa, ka ce Ubangiji zai bani arziki shekara guda ya ƙare, amma da sharadi in na yadda. To yanzu Allah ya bani arziki kuma shekara ga guda ya yi ya ƙare, yanzu gashi har mun shiga rabin yini, amma na ga wani sto sto na wasu dukiya, wasu ban ma san inda na ajiye su ba, kuɗin ƙaruwa suke ƙare. Annabi Musa, menene sirrin lalura? Ka gaya mini. Sai ce to bari in je in tambayi Allah subhanahu wataala. Annabi Musa da ya zo yi munajati da Allah, ya gana da Allah, bayan sun gaisa ya yi maganganun da yake yi, Allah ya bashi amsa dai ya kare. Sai ce Ubangiji, bawanka wanda ka ce arziki ne zai kare shekara guda idan ka bashi arziki, kuma ya amince, to amma shekara guda ta yi har ga rabin yini ya shigo, amma kuma arzikin bai kare ba. Sai Annabi Musa alaihi salam Allah ya ce masa ka koya ma bawa na, ka gaya masa cewa ni Ubangiji shugaban adalai nake, adalci nake so, kuma ina adalci ga wanda ya yi adalci a rayuwarsa. Wannan bawa na bashi dukiya, amma ya taimaka ma bayina da wannan dukiya. Ni kuma ina da alkawali duk wanda Allah ya ba arziki ya taimaka ma bayan Allah da wannan arziki, Allah bai bari ya tozarta, Allah bai bari ya walakanta, kuma arzikinsa bai karewa. Don haka je ka gaya masa na buɗe masa wata taska ta rahama a cikin taskoki na, bayan arzikin da ni ɗiman masa ya kare, na ƙara masa irin wannan linkin malinkin har zuwa na shekara 50. To kun ga jama'a kenan, wai magana in ni ɗibi wani abu ne ba wani zuciyata ta kare, shedan na kai nuna mana wannan. Ash-shaytanu ya'idukumul faqr, shedan kai muku alƙawarin talauci, wallahu ya'idukum minhu maghfiratan wa falla, Allah kai muku alƙawarin gafara da falala idan kuka ɗibi dukiya kuka basuwa, wallahu wasi'un alim, Allah mai yalwa ne kuma masani ne. Don haka wannan bawan Allah shi gashi yanzu dukiya ce ta ƙi karewa, sanadiyar mi? Sanadiyar ya bi hanya yana ciyar da bayi. Kuma na taɓa faɗa muku in ba ku manta ba cewa wani mutum ya ciyar da tsuntsu, Allah ya ɗibi shekaru na cikin shekarun Allah ya ƙara mai shekara 50 sanadiyar ciyar da tsuntsu. To balantana ciyar da bayan Allah. Allah ka ba mu ikon aikatawa. Ya bani Isra'ila kad anjaynakum. Na'am. Don Allah ya ce ya bani Isra'ila, ya ku jikokin Annabi Yaqub alaihi salam, kad anjaynakum, Allah ya ce hakika mun tsirar da ku min aduwikum, daga maƙiyanku shine Fir'auna. Sannan wa wa'adnakum, mun yi muku alƙawari janiba turi, sashen wani dutse da aka ce ma at-turul ayman, gehen dama, dutsen Turu Sina. Allah ce wa nazzalna alaikumul manna wassalwa, sannan mun sabkar da almanna, abinci ne na aljanna, wassalwa da tsuntsaye ne nannu masu daɗi waɗanda 'yan talutsa su aka ce masalwa. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. To kun ga su bani Isra'ila bayan Allah ya tsirar da su daga makircin Fir'auna, Fir'auna bai kashe su ba, suka shiga cikin gulbi, aka mai da gulbi yashi, aka mai sai wuri ga hili suka wuce. Fir'auna ya shigo da shi da mutane, aka nutsar da su cikin wannan gulbi. Wannan ni'ima ce Allah yawa bani Isra'ila, yana goranta musu akan wannan ni'ima kada su yarda su saba ma Allah subhanahu wataala. Sannan Allah ya ce musu kulu.
كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي ومن يحلل عليه غضبي فقد حوى.
Bayan wannan ni'ima da Allah ya musu, Allah ya ce kulu, ya ku bani Isra'ila, ku ci min ɗayyibati ma razaqnakum, daga sashen daɗaɗen abubuwan da muke azurta ku na ni'ima. Allah ya ce wala tadagaw fihi, kada ku yi girman kai. Ba su yin Allah ya ma ni'ima ka yi girman kai, ba a gaisawa da jama'a, ba ka ganawa da al'umma, ba a son wannan. Ana son Allah ya maka ni'ima, to ka yi ƙoƙari ni'iman nan kada ta sanya ka ɗagawa, kada ta sanya ka jiji da kai, kada ta ɗaukar da wato yanayin da kake a da don ka samu ni'ima ka canza. Don al'adar bawa idan yana cikin talauci ya haibe Allah, idan ya shiga ni'ima za a ga abubuwa sun ɗan caccanza. Allah ce kalla innal insana la yadaga An ra'ahu stagana, dan adamu zai ɗagawa saboda ya ga yana da wadata. To Allah madaukakin sarki ce ku ci cikin daɗaɗan arzikin da muka baku na ni'ima. Allah ce amma wala ta daga fihi, kada ku yi ɗagawa, kada ku yi girman kai a cikin wannan ni'ima da Allah ya baku. Idan kuka yi girman kai, fa yahilla alaikum ghadabi, Allah ce sai hushi na ya sabka gare ku. Wa man yahlil alaihi ghadabi, Allah ce duk wanda ko hushi na ya sabka gare, Allah ce faqad hawa, wannan shine za a surmu ya shi a cikin wuta. Allah ya kare mu. Wa inni lagafarun.
وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى.
Sannan
وما أعجلك عن قومك يا موسى.
Adadin zurhin wuta adadin shekara 70 shine wanda duk ya bi son rai yayi girman ka yana da dukiya, Allah ce to ya surmu ya cikin wani rami na wuta wanda tsawonta shekara 70. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wata rana yana zaune, sai dai sahabbai suka ji karan wani abu ya fada a cikin wani rami, sai suka ji dim ya ji daga ƙasa. Sai sahabbai suka ce, manzo Allah ya ce kun san ko menene? Suka ce Allah da manzonsa su suka hisani. Sai manzo sa sama ya ce wani duci ne Allah ya umurci mala'iki ya kada cikin ramin wuta, shekara ce 70 yana taya, yanzu ya kai ƙarshen ta, yanzu ya kai tsunuhinta. Wannan shine sal ɗin Allah. Allah ya kare mu. Don haka wanda ya girman kai saboda ni'ima, wanda ya jiji da kai saboda ni'ima, Allah ce a gaya masa faqada hawa, zai surmu ya cikin wannan rami na wuta. Allah ce amma wa inni lagaffarun, haƙiƙa ni mai yawan gafara nike, liman taba, ga wanda ya tuba, wa amana, kuma yayi imani, wa amila salihan, kuma ya aikata aiki na ƙwarai, summa hatada, sa'an da ya nemi shari'a, Allah ce to ina gafarta masa. Kenan bawa ko wani irin laihi yayi, idan ya tuba tuba na gaskiya, Allah ce a gaya maka yana gafarta. Ba wani laihi wanda Allah bai gafarta, komi yawa ne. Shine sa wani mutum zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya sha giya, ya yi zina, ya yi liwaɗi, ya yi ƙarya, yana jera abubuwa. Aka ce sai wani can ya zabura, sai ce ya Rasulullah, ai wannan ba sai ka bada amsa ba, na san makoma ni dan wuta ne. Annabi na zaune, kaga ba a yi maka wahayi, kai baka san matsayin bawa da bawa da Allah subhanahu wataala ba, ba a shiga tsakankanin su. Sai ɗaya kaɗa leɓo ne ya ce ai wanga wallahi wanga laihi guda ma zai ce wuta. Yana kare wannan sai Allah ya aiko wahayi da hanyar Jibrilu alaihi salam, aina almuta'alli ala Allah anni la aghfiru li fulan, ina wanda ya ci mini bashin rantsuwa ban gafarta ma bawa na saboda yayi kaza na zunubi, yayi kaza na zunubi, yayi kaza na zunubi, ka ce ban gafarta mai, kai bawa shi bawa. Allah ya ce inni qad gafartu lahu wa ahbada amalahu. To Allah ya ce a faɗa masa na gafarta mai, shi ko na roshe aikin sa, duk aikin da yayi Allah ya ce ban karɓa ce sai na ƙone shi, sanadiyya ya ce ban gafarta ma bawa na. Wa inni la gaffarun, Allah ya ce wallahi ni mai yawan gafara nake, ni mai yawan yahewa nake, amma gawa liman taba, ga wanda ya tuba. Don haka ya ku bayan Allah mu tuba, Allah ya ce yana gafartawa. Hadisi ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ku mutane, Allah ya ce a gaya muku kuna kuskure dare da yini, ni ina gafarta zunubai gaba ɗaya komai yawan su, ku roƙe ni gafara in gafarta muku. Mun taba kawo kissa mutum da ya kashe mutum 100, ya roƙi Allah gafara kuma Allah ya gafarta masa. Mala'ikun rahama da na azaba suka zo, wanga ya ce nasu ne, wanga suka ce nasu ne, da ƙarshe aka ce mala'iki ya zo da siffan mutum ya ce a zo a yi ƙuri'a. Aka yi ƙuri'a kuma aka tabbatar da lallai wannan ƙuri'a na mala'ikun rahama ne aka ba, sai suka yi masa wanka aka shigar da shi aljanna. Kun ga mutum 100 ya kashe, amma sanadiyar ya tuba, duk laihin da ya yi Allah ya mai sai kamar yau ina ce ta haihe shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba mu labarin mutane cikin magabata, akwai wanda ya kashe mutum, bayan ya kashe mutum kuma ya zo aka tambaye wane wane ya kashe wane, ya ce to misa bai gaya min ba in roƙan mai Allah ya gafarta masa? Aka ce manzo sallallahu alaihi wasallam ai ya tuba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle ko Allah ya karɓi tubansa, domin at-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba la, wanda ke tuba daga zunubi Allah zai mai sai kamar bai taba zunubi ba a ranar tashin alkiyama. Don haka Allah ya ce a gaya muku yana gafartawa ga wanda ya tuba. Allah ka ba mu ikon tuba. Sannan kuma bayan tuba sai a yi imani, a yi aiki na ƙwarai, sannan a samu hanyar shari'a. Allah ka shirya da mu ta gaba.
وما أعجلك عن قومك يا موسى.
To bayan an ɗauko bani Isra'ila alaihi salam, Annabi Musa alaihi salam, bayan an ɗauko bani Isra'ila, sai Annabi Musa alaihi salam sai ya aje su. Da ya aje su sai ce to zai je ya munajaci da Allah, ya je ya gana da Allah, ko akwai wani sako, akwai littafi wanda za a bashi na Attaura da allunoninta, ya zo da waɗannan allunonin. To Annabi Musa alaihi salam yana barin su sai kira wani dan uwansa wanda in ba ku manta ba shine Harun. Ya kira shi ya ce Harun ya tsaya nan, Ya kula da su, ya kama karantar da su, ya koya musu ibada. Zai je wajen Ubangiji ya yi gaugawa ya amso ilimin da Allah ke son a karanta da Bani Isra'ila, saboda Fir'auna ya wahalce su, ba su akan kowane addini kuma ba su akan kowace turba. To Annabi Musa alaihi salam ya zo wajen Ubangiji zai ganawa da Allah, yana tsaye wajen munajati da Allah, sai Allah ya ce ma Annabi Musa: "Wa ma a'ajalaka, wai misa kai yi gaugawa, mi gaugautar da kai, an qaumika, daga mutanenka, ya Musa, ya kai Annabi Musa? Annabi Musa, misa kai yi sauri ka taho nan kabban mutanenka a can inda suke Bani Isra'ila? Misa ka ƙyale suka taho?" Allah ya tambayi Annabi Musa misa yayi sauri. Me ce masa?
قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك ربي لترضى. قال فإنا قد بعدك وأضلهم السامري. فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا. قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا؟ أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟ قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري.
Shi Fir'auna an riga an halaka shi. Ko da ma shi Fir'auna ya riga an halaka shi, an gulmantar da shi cikin ruwa, an kashe shi da shi da su Hamana da su Yarta'i da sauran kahirran da suke goya masa baya, an riga an halaka su. Yanzu Annabi Musa ya tsira saman teku, sannan ya ware wani wuri ya zauna da shi da Annabi Harun alaihi salam, sai ce mai kula da Bani Isra'ila da suka musulunta suka yi imani da shi, zai je wajen Ubangiji ya amso a Taura, ya amso littafai, ya amso saƙon Allah, ya dawo. To shine Allah ke ba Annabi Musa labari. Wato jama'a, mai da hankali a saurari wannan karatu ne mai faɗi sosai. Wato akwai wani abu da aka ce mai ilmul yaqin, da abin da aka ce ma haqqul yaqin, da abin da aka ce ma kuma ainul yaqin. Muna da ilmul yaqin, muna da haqqul yaqin, muna da kuma ainul yaqin. Bari ba da misali da za a ganewa. Idan mutum ya shiga aljanna, sai ya samu cikin abincin aljanna, sai ya ɗiba ya ci. Kaga yanzu yana da rai, Allah ya bashi labari cewa lallai akwai ni'ima cikin aljanna ga wanda ya mutu yana da imani. To amma bai taba gani ba, abin bai shahe shi ba, bai taba samun ni'imar aljanna bai ci, kuma ba wani wanda ya ci ni'imar aljanna ya dawo ya ba mu labarin da mangoron aljanna yake, ko abarban aljanna, ko gwaiba aljanna, ko kankanan aljanna, babu wanda ya ci ya dawo ya gaya muna. To amma dole ka yadda, saboda mi? Saboda bayanin Allah subhanahu wataala ne. To in ka shiga aljanna ka ci wannan abin, shi aka ce ma ilmul yaqin. To amma shi aka ce ma ainul yaqin. Amma yanzu tunda an baka labari na cewa lallai za ka shiga aljanna in ka mutu kana da imani, amma baka mutu ba, sai malamai suka ce yadda da wannan abin shi aka ce ma ilmul yaqin. Sai malamai suka ce in kan mutu aka zo aka sanya ka cikin kabari, wannan shi aka ce ma shi kuma haqqul yaqin. Yanzu Annabi Musa ya yarda da duk abin da Allah ya gaya masa, amma da abin bai faru bai gani da idanu dai, Annabi Musa bai aikata abin ba aikace, sai da ya ga abin ya faru sannan ya ga ilmul ainul yaqin sannan ya yi. Da bari mu karanta karatu mu ji. Annabi Musa, misa kai gaugawa kan babbani Isra'ila, kai sauri ka taho wajena? Allah ya ce ma Annabi Musa alaihi salam wannan. Qala, sai Annabi Musa ya ce: "Hum ula'i ala athari." Allah ya ce waɗancan na bar su akan sawun bayana. Sannan wa ajiltu ilaika, na yi gaugawa zuwa wajenka Allah rabbi, ya Ubangiji na, litarda, domin ka yarda da aikin da ni na ƙoƙarin da ni da jawo su da ni akan imani da kai, a kadaita ka kai kadai wajen bauta. Qala, sai Allah ya ce ma Annabi Musa: "Fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika." Haƙiƙa an fitine al'ummarka bayan ka dago, an jarabi al'ummarka da wata jarabawa bayan dagowarka. Sannan wa adallahu Samiri, Musa Samiri ya batar da su. Wato wani bawan Allah ne wanda yake tare da Bani Isra'il, tare suke da shi Annabi Musa a wajen tasowa. Sannan wasu malamai suna cewa shi Jibrilu ya rene shi, shi Musa Samiri. Shi ne malamai suka ce ka zo ka ga wanda Mala'iki ya rena, ya kula da shi, amma kuma ya mutu ba musulmi ba. Amma ga wanda Fir'auna ya rena, kahiri kuma annabin Allah, kuma ya mutu musulmi, shine Annabi Musa da Musa Samiri. To wannan Musa Samiri aka ce shina da wato wani ilimi na tsahi, kingin tsahin nan da suka yi na dabo. An ce ya ɗebo, in mala'iki ya zo wajen Annabi Musa alaihi salamu ya ɗaga, ya ce to wannan takon na sawun raƙuma ko na sawun dabba shi yaka ɗiba, sai ya haɗa ya wani ɗan surkulle surkulle, sai ya wani ɗan drawing na wani laka ko wani na yashi ko wani abu na kamar jaki ko wata dabba. To bayan wucewa Annabi Musa alaihi salam, sai ya musu drawing ɗin butun butumi, har butun butumi ne, har gashi shina kuka irin yadda ɗan raƙuma ko ɗan maraƙi ke kuka. Haka ya zo ya zana musu wannan drawing, har sai ya ce musu ai Annabi Musa ya mamanta da ku, dan da ya je miƙati ya daɗe kusan kwana 40 bai dawo ba, don haka muna gani ya manta da ku, ga ubangijin ku nan, ku bauta mu Allah, ku bauta mu wannan ɗan maraƙi. To bayan wucewa Annabi Musa, yanzu Allah ka ba Annabi Musa labari wa yana ce yana miƙati, ya ce misa ka yi gaugawa kan yan uwanka, kan babbani Isra'il? Sai ce Allah na bar su, ai na bar wani sawuna ya kula da su, na ubangiji na ya wannan don ka gamsu da ni, ka yarda da ni. Sai ce to i sauri ka koma, domin Musa Samiri ya batar da su, ga wancan suna bautar dan maraki, shine wa adallahu Samiri, Musa Samiri ya batar da su. Faraja a Musa, sai Annabi Musa ya dawo ila qaumihi, zuwa ga mutanensa, ghadbana, shina cikin hushi, asifan, shina cikin damuwa, bai ji daɗi ba. Ka kenan siffa ce ta annabawa, siffa ce ta bayi, siffa ce ta halitta Allah, babu wanda bai hushi. Shine sa daga cikin siffa Allah akwai hushi, akwai dariya. Manzon Allah sa sama ya ce Ubangiji ya siffantu da hushi, ya siffantu da dariya. Allah madaukakin sarki ya ce yana dariya wasu mutane guda biyu, guda musulmi ne, guda kahiri ne. Ya ce sai suka yi hwada, sai Allah ya ba kahiri sa'a, sai ya kashe musulmi. Wannan musulmi dan ina ne? Dan aljanna ne. Ya ce ba a daɗe ba sai ga kahirin ya musulunta, shi ma ya isa wajen yaƙi an haka shi, shi ma dan ina ne? Dan aljanna. Amma da su da jiya da shekaran jiya duk suna hwada, babu wanda ya sama kuma wani. Sai Allah ya ba kahiri sa'a, sai ya kashe musulmi. Wannan musulmin ya yi shahada, ya shiga aljanna, Allah na dare su. Sai shi kahirin sai ya musulunta. Da yan musulunta shi ma aka je wajen yaƙi, shi ma aka kashe shi, ma ya shahada. Wannan siffa ce ta Allah subhanahu wataala, yana dariya kamar yadda manzo sa sama shi ma shina dariya. Sannan kuma Allah yana hushi, Allah yana hushi in an taba shi. Shi ne sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce Allah yana kunyar bawa wanda yake da hurhura ya cinkaye shi inda ya hana a zo ya gane shi wurin. Wurin da Allah ya ce ka a zo ya cimma, kana da hurhura ya cimma wurin, Allah yana kyaman wannan, yana hushi da irin wannan bawa. Shi ne sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce azara Allahu ila mri'in alladhi balaga umruhu 60 ila 70. Yace Allah ya yanke uzuri zuwa ga mutumin da ya ba shekara 60 zuwa shekara 70. Duk bawan da ada shekara 60 zuwa 70 ya mutu bai bi Allah ba, Allah bai yahi mai, sai ya ƙone shi. Su a shekarun annabta, su a shekarun duk mafi yawan annabawa. Duk wani magabaci mai tarihi mai albarka zaka ji shekara 60 na zuwa 63 zuwa 65, kaɗan ne ke tsallakewa. Don haka duk wanda ya shekara 60 bai bi Allah ba, ya ɗan ƙara awa guda da shekara 60, Allah bai karɓa uzuri ne, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka samu dace. To yanzu Annabi Musa alaihi salam, faraja Musa, sai Annabi Musa ya dawo ila qaumihi, zuwa ga mutanensa, a gadbana asfa, shina cikin bakin ciki, shina cikin hushi, yana cikin damuwa. Qala, sai Annabi Musa ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, alam ya'idukum rabbukum wa'adan hasana? Shin ashe ubangijin ku bai yi muku alƙawali mai kyau ba? Allah bai muku alƙawali cewa idan kuka bi ni, kuka bar Fir'auna, Allah bai muku alƙawali zai tsira da ku daga Fir'auna? Allah bai muku alƙawali zai samar da ni'ima gare ku? Allah bai muku alƙawali ba zai mai sheku gidan da mu cikin aminci? Maimakon Fir'auna irin azabantar da yake, yana kashe 'ya'yanku maza, yana marin mata rayayyu amma kamar bayi, Allah bai muku alƙawali ba? Alam ya'idukum rabbukum wa'adan hasanan afadala alaikum al'ahdu? Ko kuna ganin alƙawalin da Allah ya muku yayi tsawo, shine sa kun ga kin hankuri, kuka zo kuka bauta ma wani Allah? Annabi Musa da dawowa ce sai kawai musu wa'azi. Wannan shine siffar shugaba. Shugaba idan ya ga wanda yake ƙasa gare shi yayi abin da ba daidai ba, to wajibi ne yayi ƙoƙari ya karantar da shi, ya nuna masa wanga abin da ya ba daidai ba ne, kakka sake, kuma a karɓi uzurinsa akan wannan aiki da yayi. Kaga yanzu Annabi Musa da ya dawo ya ce a Allah ya muku alƙawali zai taimake ku, zai muku kaza, zai muku kaza. Shin halan kuna ganin alƙawalin Allah yayi tsawo, shine sa kuka zo kuka bauta ma wani Allah, kuka ba Allah subhanahu wataala? Am aradtum an yahilla alaikum ghadabun? Ko kuna nuhin Ubangiji ya sabkar da hushi gare ku, min rabbikum, daga ubangijinku?
Kuna nuhin Allah ya kawo hushi? Fa akhlaftum mau'idi, shine sako ka saba alƙawali ne. Yayi alƙawali da ku zai taimake ku, zai mu kaza, zai mu kaza. Ku diba, an ce Allah subhanahu wataala bai taɓa wata halitta wadda ya ba ni'ima ba a cikin duniya gaba da irin Bani Isra'il. Duk annabawan da Allah ya aiko cikin Bani Isra'ila, in ka ɗebe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gaba ɗaya annabawa da wanda ka san adadin su, minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqasus, da wanda Allah ya ba da kissar su da wanda Allah bai ba da kissar su, gaba ɗaya Allah ya aiko wa Bani Isra'ila su. Wannan shi ma ni'ima ce. Kai yanzu ina annabi da an ka aiko ma? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi aka aiko ma bayan an yi kusan mata shi alkiyama. Manzo Allah sa san cewa bu'istu ana wasa'atu ka hataini, an aiko ni, in ji manzon Allah, da ni da tashi alkiyama kamar wannan horce da wannan horce. Manzo Allah ya nuna manuninsa, ya nuna na tsakiyarsa. Lokacin da aka aiko manzo sallallahu alaihi wasallam akan tashi alkiyama, kamar wannan horce da wannan horce kina ai kusan Musa ko da manzo Allah ya zo, abubuwan duk sun kare. Bu'istu ana wasa'atu ka hataini, an aiko ni da ni da tashin alkiyama kamar wannan horce da wannan horce, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma manzo sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi alamomin tashin alkiyama, alamomi kusan 70. Daga cikin su yake cewa akwai alamar tashin alkiyama, mata za su yi maza yawa. Ya ce akhiru zamani unas law qusimatin nisa'u lirrijali 50 50 la sabaqatin nisa'u min qillatir rijali wa kasratin nisa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zamani zai zo da za a raba ma kowanne namiji mace 50 50, wallahi sai matan sun rage, mazan sun karamta, saboda yawan mata da karamcin maza. Kaga kamar halin da muke ciki yanzu, halin da muke ciki yanzu, matan sun yi yawa. Sannan cikin alamar tashin alkiyama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata aure za ta yi magana na waje jiya. A wanga ai ina ganin kila an daɗe da wuce shi. An wuce shi, mata aure ta yi magana na waje jiya. Wannan ina ganin ai ciki ne muke ma. To da sauran irin ɗoke amana da rashin cika alkawali, abubuwa ga sunan kusan 70 da manzo sa sama ya ayyana. Wannan su ne alamomin tashin alkiyama. Haka nan koyan gata hayi uwar gidanta, malamai suka ce shine wato za a samu waɗanda suka ba kowa ba su kama jagorancin waɗanda suke kowa cikin al'umma. Kaga kamar alamomi haka mu halin da muke ciki. Wani ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi cikin hadisi Muslim, ya ce mata sa'atu ya Rasul, Annabi, yaushe za a tashi alkiyama? Sai Annabi ya kauda kai gare shi. Manzo Allah, mata sa'a, yaushe za a busa ƙaho? Annabi ya ƙyale shi sai da maimaita har sau uku. Sai manzo sallallahu alaihi ya ce idza duyi'atil amanatu fantazir sa'a. Sai manzo Allah ya ce idan aka tozarta amana, aka walakanta amana, al'umma ba su da amana sai ɗaiɗaiku. Manzo Allah ce da an kai wannan lokaci ba a riƙe amana, manzo Allah ce to a jira tashi alkiyama. Wannan mutum ya ce kaifa ida'atuha ya Rasulullah? Manzo Allah, ya za a yi a tozarta amana? Shi yana ganin babu za a iya cimma zamanin da za a tozarta amana. Sai manzo Allah ya ce idza wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantazir sa'a. Idan aka ba da shugabanci ga wanda bai dace ba, ku jira tashin alkiyama. To yanzu an ba kowa a sami sai ya je ga auna ya gani. An ba da shugabanci ga wanda bai dace. Ka auna ko gidanka yanzu, wasu mataki da ka katse suwa, ka aure su, ka zamnar da su, ka gani kana musu adalci? Kana musu adalci? In baka musu adalci, kai ma karan kanka alama alƙiyama ake kai karan kanka. Allah ka sa mu dace. To Annabi Musa alaihi salam yanzu gashi yana gaya musu, kun ga Allah ya yi jinkiri hakan akan cika alƙawalinsa, shine sa kuka bauta ma wani. Malamai suka ce farkon bautar Allah, farkon bauta ma wani Allah a duniya, wannan shine ya samu asali tun zamanin Annabi Musa har zuwa yanzu. Duk wanda ya fara sassaka butun butumi, akwai wani kaso na azaba da za a wa Musa Samiri. Domin mi? Domin shi na cikin wanda suka fara sassaka mutane a duniya a lokacin annabawa. Allah ka kare mu. Qalu ma akhlafna mau'idaka, suka ce a'a Ubangiji, ka karanta. Qalu ma akhlafna mau'idaka bi malkina, suka ce Ubangiji ai bai saba alƙawalin da yayi da mu ba, kuma Ubangiji alƙawali ne bai jaye ba, walakin na hummilna, amma mu dai azamu an kai akan wannan turba, ba mu soyinta ba. Auzaran min zinatil qaum, wasu abubuwa na aka ƙawata muna na rayuwa na cikin jama'a. Fa kazabna, sai aka kada muna wannan kawa. Fa kazalika alqa Samiri, haka shi Musa Samiriyu ya je ɗauko kayayyakin ne ya dan hahaɗa ya muna butun butumi, har gashi muna bauta masa. Amma lokacin da ya ɗauko kayayyakin nan zai yi me fara musu? Fa akhraja lahum.
فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي.
Fa akhraja lahum, sai shi Musa Samiri ya fitar da ijilan maraki, lahum gare su, dan maraki, jasadan mai jiki. Wannan maraki lahu khuwar, wato yana bora, yana kuka irin kukan maraki. Faƙalu, sai suka ce hadha ilahukum, wannan shine abin bautarku, wa ilahu Musa, kuma shine abin bautar Annabi Musa, Fanasiya, annabi Musa mancewa na yayi, bai gwada muku wannan ba. Don haka wannan shine Allah ku yi musu butun butumin dan maraki, kuma yace shine abin bautar su. Annabi Musa mantawa na yayi, shine sa bai gaya muku wannan ba. Afala yarawna, afala yarawna.
أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا.
Wato mutane ba su da hankali. Allah ya ce afala yarawna, wai shin su ba su gani, Allah yarju ilaihim qawlan, shi wanga dan butun butumin ga dan maraƙin da ya sassaka bai iya mai san musu magana in su mai magana. Yanzu iyaka wauta, an ce wani nan ya zo NYSC ne, zo nan mahuta inda ake yankan shanu, yana ganin an ɗauki shanu sama sama an ɗaɗe an yanke, aka sai ɗaya ya faɗe ya suma. Aka ce bora mai ruwa da ke ya farfaɗo, aka ce kai min faru ƙofa? Sai ce ya ga an yanke Allah shi. Wato su garin su shanu suka bauta ma. Aka ce saunan banza, ai duk shanun da duk naman da aka kawo ma, naman na gina aka kawo ma shawaraki, ka yi ta cin Allah kake nan baka sani. Shin wai afala ya rauna, ba su gani, Allah yarju ilaihim qawlan, waɗannan butun mutumin gada suke sassaka ba su iya mai san musu magana in su yi musu magana, kuma wala yamliku lahum darran wala nafa, kuma ba su iya mallaka cuta, kuma ba su iya mallaka amfani. Ka bauta ma wanda bai iya kawo ma cuta, ka bauta ma wanda bai iya kawo maka amfani, me an amfanin wannan bauta? Allah ya ce wa ba su gani. Kamar annabi Ibrahim na da ya sassake wannan butun butumi da ya sassare su, aka ce ai shi annabi Ibrahim shi ya aikata haka. Da aka zo ya ce a ku tambayi babban su, su ce ai to ai ka sun bai magana. Ce a to bai magana kuma kuka bauta ma wanda bai magana, kaga ya kamata tun nan su wasu. Amma ina wanda Allah bai shirya suwa ba, babu da za a yi gane. Allah ka sa mu gane. Wala qad qala lahum Harun.
ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري.
To wala qad qala lahum Harun, lalle shi annabi Harun alaihi salam ya riga ya faɗa musu wannan magana min qablu, gabanin haka. Annabi Harun ya musu wa'azi, ya ce ka a yadda abota ma wani Allah, ya yi iyakan nashi wayi. Wato an ba annabi, amma su saboda yawan su yayi yawa har sun rinjaye shi, sun ƙi sauraren wa'azinsa. Allah ya ce min qablu ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, inna ma futintum bi, lalle an fitine ku da wannan butun butumi dan baraki, wa inna rabbakumur rahama, lalle ubangijin ku mai rahama shi, wa tabi'uni, ku bi ni, ubangijin ku mai rahama shi ya kamata ku bi, sannan ni annabin Allah ku bi ni, wa adi'u amri, kuma ku yi da'a ga al'amarina. Ya gaya musu wannan magana, mi suka ce masa?
قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى.
Waɗannan maganganu Allah subhanahu wata'ala ne ke maganganun, Allah subhanahu wata'ala ne ke maganganun cewa annabi Musa ka baro wuri kaza, ka bar kaza ana kaza, ka bar kaza ana kaza, ka bar kaza, kuma annabin Haruna ka bariwa ga hicin shi na iya kana shi ƙoƙari, amma duk lokacin annabi Musa yana riƙe da allolin at-Taura bai yashe su ba, sai da ya zo ya gani da idanunsa ne yadda at-Taura, kamar da zamu ji a nan gaba kaɗan. Allah ya ce qalu, sai suka ce lan nabraha, mu ba mu gushewa, alaihi gare shi, akifina, muna lazimtan botan ɗan maraƙi, hatta yarje ilaina Musa, sai Musa ya dawo sannan mu bari mu ji mu taho mana da shi. Abinda muka karanta daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓin halshi Allah ka yafe muna, ka shahe kuskure na a cikin zukatanmu da littafanmu. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.